Ta madalla masu saurare, barkamu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokacin a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Bamalle TV, da muke kawo muku daɗaɗɗen littattafan Hausa da kuma wasu abubuwan masu ƙayatarwa. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a baya a daidai inda Laila ta fita tana neman shi Tiki bata gan shi ba. To a yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya, kashi na huɗu kenan. Ashe ana ta yi min hon. Na hau titi a hankali na baya jikina, sai da na je an yi wani irin hon mai razanarwa. A ruɗe na juya ina neman zurawa da gudu. Wanda na gani cikin motar ya razana ni, Tiki ne. Sai dai na yi wani irin ajiyar zuciya. Ban san lokacin da na watsa mai wata irin harara ba. Sai na ga ya kama hannuwan shi biyu alamar neman afuwa. Ban ce mai komai ba. Ya koma na koma gefe, ya koma gefe ya yi fakin. Na ɗan jingina a motar shi, shi kuma yana gefen direban. Sai na mai sannu zuwa, sannan na kasa ɗago idanuwa na bare mai ido huɗu da shi. Tunda na yi mai kallo ɗaya, na ga irin kallon da yake min, irin na mai kashe jikin nan. Ban ƙara dogon motsi ba. Sai na ga ya buɗe ƙofar motar ya shiga, ya zauna, sannan ya buɗe min ɗayan gefen. Sai na ji gabana ya faɗi, ya ce ras. Kada a ce Tiki so yake ya ce min in shiga cikin mota in zauna mu yi magana a ciki. A'a, ba za a yi haka da ni ba. A cikin zuciyata dai nake wannan magana. Kafin ma in ƙarasa maganar a cikin zuciya, na ji an ce ma bismillah ranki ya daɗe. Motsi ban ƙara ce ban yi ba, ban ƙara cewa komai ba. Baki ji ba ne? Na ce a'a, ai mu dai shiga BLB cafeteria, akwai wurin zama a ciki. Ya ce oh to, it's okay, mu je. Na zaro ido na na ce ga fa wajen nan, ai ba sai na shiga mota ba. Ka dai ƙaraso, ina gaba kana bi na. Ya ja motar ba tare da ya ƙara cewa komai ba. Yana tafiya a hankali, ina gaba yana bi na a baya. Har muka kai. Bayan mun shiga na kai shi ya zauna, sannan na tashi na yi masa oda abinci da lemon kwali mai sanyi, sannan na dawo kujera kusa da shi na zauna. A karo na biyu muna haɗa ido ya ƙura min wannan idanuwan nasa, ya min wannan kallon mai katse duk jijiyoyin jikin mutum. Da sauri na kawar da idona, ya ce min tashi zaki ki dawo kujerar da ke gabana ki zauna, yadda zan rinƙa kallon fuskar ki da kyau. Ban yi mai gaddama ba, na koma inda ya ce, amma idanuwa na na ƙasa har a wannan lokacin ina wasa da yatsun hannuna. Laila, sunana ya kira cikin sanyin murya. Na ɗaga kaina na kalle shi, na ƙara saukar da kaina ina kallon ƙasa. Ya ce min ya makaranta? Na amsa mai da lafiya ƙalau. Allah ya ana mai da hankali wajen karatu yadda ya kamata. Murmushi kawai na yi alamar sosai ma kuwa alamar kunya. Ya ƙara da cewa Allah ya taimaka. Na ƙara gyara zama. To ya mutanen gida da kuma hanya? Ka sha tafiya. Ya ce alhamdulillah. Ummana ta ce in gaishe ki. Sai na ji kunya kamar tana kusa da ni, na ce ina amsawa. Ni ma in Allah ya sa na ka koma lafiya ina gaishe ta. Ya ce za ta ji insha Allahu. Da kin bari na fita daga makarantar nan, da sai dai ki ji an ce zuciyata ta buga na baƙunci lahira. Na ce me? Don ban ganki ba. Ba mu yi ido huɗu ba. Na yi ajiyar zuciya, kai dai faɗi gaskiya. Ko dai ka tsaya wurin wata ba? To wata kuma? Ashe akwai wacce na sani a garin nan ban da ke? Idan na faɗa miki wani abu za ki yarda? Na ɗaga masa kai. Ya ce wallahi ban taɓa zuwa garin nan ba. To ya aka yi ka kawo kanka? Tambayar da na wurga masa kenan. In baka taɓa zuwa ba kuma har ka kawo ƙofar hostel ɗin mata ba tare da na yi ma kwatance ba. Na faɗa ina dariya. Murmushi ya yi, wai ni kaina ba ƙaramin kyau ya ƙara ba da ya yi murmushi. Na ji ina ma a ce ya ƙara yi. Ya ce kina son wani da kin san wani da ake ce ma Malam Aminu a department ɗinku? Sai da gabana ya faɗi jin sunan da ya kira. Ƙaryata ta ƙare kenan tunda har ya san wani a department ɗinmu. A cikin zuciyata nake wannan magana, a bayyane kuma na ce ƙwarai na san shi. To classmate ɗina ne tun muna secondary, sai kuma gashi Allah ya ƙara haɗa mu da shi a jami'ar nan. Sannan lokacin da za ni UK yin masters ɗina, sai gashi mun haɗu da shi a jirgi, shi ma zai je UK amma ba can ya yi karatun ba. Daman ya faɗa min ya samu aiki a nan jami'ar, sai dai Ba wai muna waya sosai ba ne da shi. A jiya ne da zan zo na neme shi a waya, shi ya yi min kwatance har Allah ya kawo ni lafiya. Raina bai yi min daɗi ba da na ji haka, saboda na san duk wani motsi na a kunnen shi yake, sai dai ya faɗa min abin da na ci a jarabawa ta, ba dai in faɗa mai ba. Ina cikin tunanin nan ya ce, "Ya na ga kin yi shiru?" Na ce, "A'a, ba komai." Ya ajiyar zuciya ce, "Ina ganin kamar kina tantama da soyayyar da nake miki, Laila. Ke ce farin cikin rayuwata. Soyayyar ki ta samu kyakkyawar mafaka a cikin zuciyata. Ta karaɗe dukkanin jinin jikina. Na miki alƙawarin kasancewa tare da ke daga nan har ƙarshen rayuwata. Don haka ki kwantar da hankalinki, domin ban da wacce tafi ki a duk faɗin duniyar nan." Ni dai kaina na ƙasa, ban ce komai ba, sai da ya gama na ɗaga kaina na kalle shi, sannan na yi ƙarfin halin buɗe bakina na ce mai, "Na gode da irin soyayyar da kake yi min. In Allah ya yarda zan riƙe ka amana, ba zan taɓa yi wa soyayyar ka kishiya ba, da yardar Allah." Ya ce, "Amin." Bayan ya gama cin abinci, daidai lokacin azahar ta yi, ya je masallaci ya yi sallah. Ni kuma na koma hostel da na kira Bilkisu su gaisa. Ina shiga na samu Bilkisu tana bacci. Na yi ta ƙoƙarin in tashin ta, ta ƙi. Sai da na yi da gaske sannan ta tashi, tana gunguni tana cewa, "Haba Laila, ina cikin bacci na mai daɗi kin zo kin tashe ni. To wai me zan yi miki da kika tashe ni?" Na yi dariya na ce, "Yi haƙuri ƙawalli, daman TK ne zai wuce. Na ce bari in zo in kira ki ku gaisa, kusan juna, ko da wata rana kun haɗu a wani wajen." Sai na ji ta buga wani irin tsaki. "Amma Laila, kin ci amana ta, akan wannan talakan zaki tashe ni daga bacci? Inda ma a ce mai bayarwa ne da da sauƙi. Ni dai wallahi baki kyauta min ba." Na ce, "Yi haƙuri, Allah ya huci zuciyarki, ba zai wuce minti 3 ba." Ta ƙara yin tsaki sannan ta sauko daga kan gado, ta ɗauki hijabi ta sa, ta ce, "Ni dai mu je." Na girgiza kaina na bi ta da kallo ina mamaki. Haka ni dai na bi ta da kallon, tana gaba ina baya. Sai da muka kai ƙofar hostel sannan ta tsaya ta ce, "To shiga gaba, ke da kika san hanyar." Na ko shiga gaba, ita ma ta biyo ni a baya. Maimakon mu jera, ba dai komai, na faɗi a bayyane. Zan ga irin wanda zaki kwaso. Daga gefe na hango TK tsaye jikin motarsa ya harɗa hannayensa. Kai tsaye gurinsa na dosa. Bilkisu na ga ta zaro idanu ganin na je kusa da wani kyakkyawan saurayi mai natsuwa da kamala. Ga wata danƙarerriyar mota da yake jikinta ya jingina. Take a nan fuskarta ta nuna alamar tambaya. Bayan mun tsaya ne kusa da shi nake ce mai, "Sweet TK, ga aminiya ta Bilkisu. Wannan shine TK da kika ji ina faɗi." Na juya na furta mata wannan. Cikin sanyin jiki, babu walwala a fuskarta, suka gaisa, shi kuwa cikin fara'a yake tambayar ta sha'anin karatu. Daga nan kuma sai ya shiga mota, muka yi sallama, ya ja mota ya tafi. Na ji kamar in bi shi, raina bai min daɗi ba. Haka muka kama hanya muka koma hostel. Bilkisu mamakin duniya ya kama ta, ta kasa cewa komai. Ni ba ma ita nake ji ba. Can na ga ta jawo ledodin da ya kawo. "Bari mu ga abin arziki." Na yi murmushi sannan na samu bakin magana. Na ce mata, "Ashe katse miki baccin da aka yi bai tafi a banza ba." Ta ce, "Wallahi kuwa ƙawata, ainan cike nake da mamaki. Amma shi kuma ya aka yi ya zo shi kaɗai ba da kowa ba? Ko bai da abokai ne?" Tabɗijam, cikin zuciyata na faɗa, "Bilkisu, kya tambayi kaza hanyar rafi? Tambayi agwagwa ki sha labari." Na ba ta amsa kuma a bayyane. Can bayan 'yan sakanni kaɗan na ce, "To ke menene damuwarki da abokansa?" To ta aje leda gefe ba tare da ta duba komai ba. Ta ce, "Haba dai, ai ke ma kin san duk inda wannan ya fito ba ƙaramin mutum ba ne. Kin ga ko ba za ki taɓa ganin shi da ƙananan mutane ba. Sai dai sa'o'insa ko kuma waɗanda suka fi shi." Na ja wata doguwar ajiyar zuciya na ce, Bilkisu, a matsayina na aminiyarki ina gargaɗinki ta irin wannan rayuwa da kike so ki ɗauko wa kanki, kada ki zama mai kwaɗayin abin duniya, don duk randa ya kasance baki samu abin da kike so ba, za ki iya faɗawa cikin wani hali. In ma ban da abinki, ko da ya zo da aboki, in abokin bai ce yana son ki ba fa, ya za ki yi? A sai in masa duk abin da zan ja ra'ayinsa zuwa gare ni. Ai ji na yi gabana ya yi mummunar faɗuwa jin kalaman da ke fita daga bakin Bilkisu. Ai ko akwai matsala. Ni dai ban ƙara cewa komai ba. Ta ci gaba da dube-duben ledoji. Ba komai ba ne illa kayan marmari, sai wata leda da ke ɗauke da kilishi dunƙule a takarda. Can na tuna da wata 'yar farar takarda da ya bani Ya ce kar in buɗe sai na shiga hostel. Na ciro takardar daga cikin 'yar ƙaramar jakata ta riƙewa. Ina buɗe wannan takardar na ga cek ɗin 100,000. Ban san lokacin da na gani tsaye ba. Balkisu ma na ga ta miƙe tsaye da sauri. Me aka yi ne? Na bata ta gani. Ta bugi ƙirjinta da ƙarfi. 100,000 Laila? Anya abin da idanuwa na suke nuna min gaskiya ne? Ni dai na koma na zauna na haɗa tagumi cikin zuciyata na ce me zan yi da irin waɗannan kuɗaɗen a makaranta? Ga wanda aka bani daga gida, anya take ba wani abu yake nufi da ni ba. Ina cikin wannan tunanin na ji shigowar sako a wayata. Ina duba na ga shi ne. Abin da ya turo shi ne. Ki yi haƙuri da ɗan abin da kika gani. Wallahi akwai 'yan abubuwan da nake gudanarwa ne shi yasa. Amma Allah ya yarda zuwa next month na gama. I miss you dear. Kai, amma wannan mutum ya ma maida ni wata iri. Wannan kuɗin yake ce ma kaɗan? Na faɗi a bayyane. Bilkisu ta ce me ya ce? Na miƙa mata waya ta karanta. Sai na ga ta zauna a sanyaye kusa da ni. Ta ce Laila, ki gode wa Allah, ni ma Ubangiji Allah ya sa ni a danshinki. Na ɗaga kaina na kalle ta na ce kawai amin. Washe gari da safe Bilkisu ta dame ni mu je supermarket mu yi shopping. Kuma gashi sai Birnin Kebbi ko Jega ta Aleru ta yi ƙauyanci. Na ce mata to yanzu dai ki tsai da wuri ɗaya. Ina za mu je yin shopping ɗin? Ta ce haba ke ma kin sani sai biki wato Birnin Kebbi. Na girgiza kaina na ce Bilkisu kenan. To shirya mu tafi. Ba a yi minti 40 ba muka shirya muka ɗauki drop tun daga makaranta har can. Ba mu fi minti 30 ba muka kai daman ba wani nisa sosai. Bayan mun fita daga mota sai na ciro kuɗin na bashi. Zai bani canjin 500 kuma bai da shi. Har na ce ya bar shi sai Bilkisu ta ce me za a bar mai ba dai canjin 500 ba. A'a wallahi. Kai malam, je ka ka samo canji ka kawo mana canjin mu. Haka kawai in ke ba kya so ai ni ina buƙata. Ni dai ban ce mai komai ba. Bayan ya je ya dawo na ga ya miƙo min duka kuɗin. Malama gashi wani bawan Allah mai ma ya biya kuɗin ya ce a mai muku da kuɗin ku. Carab Bilkisu ta amsa haka ake so to amma malam wane ne wannan bawan Allah tunda ba mu gan shi ba yanzu wa za mu yi wa godiya kenan. Kai kai kai, haushi duk ya kama ni. Ban san lokacin da na daka mata tsawa ba. Na ce ke Bilkisu ba ajinki ba ne ko ma meye dan Allah dai bari. Ko ma wane ne mun gode kawai shi kenan ba damuwarki ba ne wannan. Na ja hannunta muka shiga supermarket. Bayan mun gama duk abin muke yi muka kai kayan mu aka haɗa mana kuɗin su gaba ɗaya ya zama 38,000. Na zaro hannu kenan. Na sa hannu kenan a cikin jaka da niyyar fitowa da kuɗin in ƙirga musu sai na ji yaron ya ce ai Hajiya an riga an biya. Sai na ji gabana ya faɗi ya ce ras. Malam wa ya biya? Tambayar da na masa kenan. Wani ne ni ma ban san shi ba. Na ce a'a ko wane ne ka ce mai mun gode muna da kuɗin da za mu biya ma kanmu. Ina Bilkisu ta ce haba Laila, waye bai son ƙari? Kawai sai na ga ta fuske kayan da ke hannuna. Ni dai mu je, kai dai yaro mun gode. Ta ja hannuna muka fita. In ba ke ba Laila, wa ke mayar da hannun agogo baya? Mu dai kuma wane ne cewa da ɓoye kansa. Mu dai gaba ta kai mu gobarar titi a Jos. Muna fitowa muka ga wani ɗan tasi ba kowa. Muka shiga ya kai mu har ƙofar hostel. Bayan mun fito ne ya ce ba sai kun ba da kuɗi ba an riga an biya ni. Fiye ma da ainihin kuɗin mota na. Mamaki ne ya ƙara rufe ni. Na riƙe bakina. Wannan wani irin abu ne? Malam kai ma daraja Allah ka faɗa min wane ne wannan mutumin? Ya ce wallahi ni ma Hajiya ban san shi ba. Kirana ya yi kawai ya bani kuɗi. Dole muka haƙura muka shiga hostel ɗakunan mu na kwana cike da tunani. Har muka shiga hostel a gajiye dukkan mu cike da mamaki. To abin da ni yake bani tsoro shine wannan mutum ne ko aljan? Don inda mutum ne ya kamata a ce ya bayyana kanshi a gare mu. Sai dai kuma a yanzu ba za mu iya ganewa ba sai mun shiga kashi na huɗu na wannan littafi na Na Yarda da Ke. Kada ku manta idan wannan shine shigowanku ta farko ku daure ku danna mana subscribe, like, comment kuma danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bamalli TV ta ku ce.